Assalamu alaikum warahmatullah. Hare-hare da aka kai a Mali, muka ce ba a cin yaƙi sai da 'yan cikin gida. Cikin 'yan siyasa kuma 'yan siyasa ne da sojawa. Cikinsu akwai wani shahararren ɗan siyasa da ake kiran shi Omar Mariko. Wani audio ya hito na magana da yake na cewa yana haɗa baki da 'yan ta'adda don a zo a kashe sojawan nan, wai don a sake ma tsarin Mali. Zan mu yi muku dalla-dalla menene wannan audio nashi da ya hito ya ƙumsa. A cikin audiyon shi wannan Umar Mariko ake zancen ya yi magana da wasu sojawa wanda su ma an haɗa baki da su a je a yi wannan juyin mulki. Suna maganan bayani da za su yi bayan sun ɗauki wuri da ake kiran shi Gawo kenan a cikin Mali, wanda daga nan ne za su fara ɗaukan garuruwa su sa su a hannun 'yan ta'adda ko kuma a hannun wasu sojawa. Shi daga cikin audiyon shi na Umar Mariko yake maganan yaya ne za a yi a ƙare da sojawan da suke yanzu, kamar wai a ɓata sojin da yake yanzu, system kin sojin da suke da yanzu a Mali, a ɓata shi dan in sun zo sun samu mulki su zo su sake gina wani system daban. Abun nan ya ɗaure mini kai. Mali da ta yi fiye da shekara 10 tana zuba miliyarkan kuɗi, tana sakin zinariyoyinta don ta sayi makaman yaƙi. Ta ya ne wai wani zai zo ya ce yana so a rushe duka wannan system kin, wai dan daga baya su zo su sake gina wani system na soji? Wannan in ba ruɗani ba da ɓatan basira, gaskiya babu wanda zai taɓa irin wannan tunanin. Ban san su wane ne suka sama wannan ɗan siyasan ko kuma su wasu sojawan wanda suka je suka haɗa baki da 'yan ta'addan dan a zo a kawo wannan harin. Ban san wane ne ya sa musu tunanin na cewa za a iya rushe system na soji wanda an yi shekara 10 ana gina shi, wai a zo a rushe shi dan a sake gina wani abu wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan cikin audiyon shi da ya hito kenan, wai maganganun da ake yake zancen cewa amma suna cooperation, suna zancen haɗin gwiwa tare da groupe armé na 'yan ta'adda kenan, wanda da lokacin idan sun yi nasara sun ɗauki wajejen Gawokin, sai su shirya da sojawansu su ɗauki hanyarsu kuma zuwa Bamako don su je su ɗauki pouvoir, don su je su yi juyin mulki. Bayanai daga cikin shi wannan audio da suka yi to na shi wannan Umar Mariko kin, idan abun nan gaskiya ne ya zo ya tabbata na cewa shi ne, tunda a dai audio maganar shi ce, muna jiran kuma confirmation 100% daga hukumar Mali na shi wannan bawan Allah, zan mu gane na cewa fa 'yan siyasan mu, yawancin 'yan siyasan mu kashi 99 ba ƙasan suke yi ma ba, dama kansu ne suke yi ma. Ku diba, wai mutum fa wai mai kiran kanshi ɗan siyasa yake so yanzu ƙasan shi ta faɗi, har yake zancen ya haɗa baki da 'yan ta'adda don a rushe system, a rushe gini da aka yi mai kyau na soji da suke da, wai yana tunanin in an zo za a sake gina shi. Bai sani ba ne ko bai gane ba ne miliyarkan kuɗi da lokaci da yake ɗauka da strategy da ake ɗauka da dogon nazari da ake ɗauka da a gina system mai kyau na soji, ya ce yana neman ya rushe shi a cikin wasu 'yan kwanaki don su zo su sake sa wani. Gaskiya wannan ɓatan basira ne, wanda kuma haka ne ko Mali kin ko Burkina ko Niger kin, mun sani akwai 'yan siyasan mu da wanda suna zaune a ƙasashen waje, wasunsu kuma amma cikin Niger kin a shirye suke yau su sai da Niger kin inda an musu alƙawalin wata kujera. Muke fatan kullum Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara tozarta su, Allah ya kuma kare mu daga duka munafuncin su. Ƙarin bayani a sauran sojawa da sauran 'yan siyasa wanda aka yi da sunayen su a wannan hare-hare na Mali, dalla-dalla zan mu ci gaba da kawo muku insha Allah. Sai mu ci gaba mu dukanmu da addu'a na Allah ya kare ƙasashen mu, kuma mu ci gaba mu ma da faɗakar da kanmu da nisantar duka ta'addanci, da kuma in mun ji ko mun gani wasu masu kamar 'yan ta'adda, nan da nan mu kirayi sojawa, mu kirayi hukuma don su zo su yi bincike a cikin su, don Allah ya kare mana ƙasashenmu daga cikin haɗarin da muke ciki a hannun 'yan ta'adda. Sai kun ji mu insha Allah kenan da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.